Abubuwan da ke lawazimai na neman ilimi. Shi yasa gobe nake so zan yi mana magana dangane da wannan aya da Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu ista'inu bis sabri was sala. Ya ku mu'mine, ku nemi Allah ya taimake ku akan cimma bukatunku bis sabri da haƙuri, was sala, musamman a wannan zamanin da mafi yawancin matasa da mafi yawancin mata suke da gaggawa, da mafi yawancin 'yan arewacin Najeriya, dangi na Hausawa da Fulani da Bare-bari da Nufawa, suke da gaggawa da rashin haƙuri da jajircewa. Jira, wani zai je ya jira a ƙofar ofis ya wata 3 yana zuwa yana jira har ya samu kwangila. Wani ɗalibi zai taso tun daga Legas ko Akwa Ibom ko Kalaba ya zo ABU ko wata jami'a yana jira shekara 3 har sai ya samu admission. Wani yana nan a garinsu ne, shi ba zai yadda ya ta rubuta jarabawa ba ma ya je ya ci gaba da harkokin shi. Saboda haka ista'inu bis sabr, haƙuri, juriya, daurewa, wassala da kuma sallah. Duk waɗannan abubuwan suna daga cikin tarbiyya rabbaniya, tarbiyya ta Ubangiji da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani. Dole ne ku tarbiyyantu da su. Duk abin da kake so sai ka yi haƙuri. Yau matasa sai su ga wani ya wuce da jibgegiyar mota, sai ka ji an ce da Allah dubi wani ba ƙauye, mota ma ko kyau ba ta yi mishi ba. In ji waye ba ta yi mishi kyau ba? Kai me yasa kai baka shiga ba? Wai shi yana ganin shi ya fi dacewa da ya shiga, saboda haka ba ta yi wancan mai ita kyau ba, amma shi ya fi dacewa ya shiga. Wannan ya sanya matasan mu sata, wannan ya sanya matasan mu shiga duk wata rashin gaskiya, wannan ya sanya matasan mu za su taso da manufa ta addini, bayan kwana 2 sai kaga an canza musu alƙibla. Saboda me? Saboda gaggawa. Yau matasa ne waɗanda sun taso kaf a duniya shekarar shi 27, Allah ya mai baiwa ilimi, ya fara tafsiri, ya fara karatu, wai sai ya gwada kanshi da wanda ya shekara 50 a fage na karatu. Saboda me? Saboda ya ga wane yana da tarin jama'a, wane yana da kaza, wane yana da kaza, wai shi ma sai kosa, to wai in dai karatu ne ya sa wane ya samu kaza, to ai shi ma ga karatun yana da shi. Ya manta cewa karatun da wane yake da shi shekaru 50 sai da ya haƙuri. Don haka in ka dube shi yau shekarar shi 70, in ka dube shi yau shekarar shi 80, to wai shi wancan ɗan shekara 27 wai gani yake to ya za a yi a ce shi sai ya tsufa zai kai ga wancan matsayin. Ina son ku gane yau da yawa abin da ya kai matasan mu sata kenan. Idan ya ga wani da fallelan gida, sannan gashi da wani katon mukami a gwamnati, amma sai gan shi da furfura, sai ce kai shi wallahi ba zai jira sai furfura ta zo mai ya samu irin wannan ba. So yake a irin waɗannan ƙananan shekarun ya samu irin wannan mukamin. Wanda da yawa su ma kuma waɗanda ake kira dattawa da manyan gwamnati a yau ba su fahimci wannan haƙiƙar ba. Kullum suka zo suna magana youth empowerment, samarwa da matasa aikin yi, sai ka ji suna magana tela, sassaƙa, ɗinki da artwork, a yi wa tsintsiya, a yi wa mafici saƙa da sauransu, a je a siyar naira 30, a ɗauki naira 10 a sake siyo. Wannan irin motar taka waɗannan yaran anguwarku da suke taruwa a kan kwana irin ta suke so su hau. Wannan irin gidan naka, waɗannan irin kuɗin da suke a account ɗinka irinsu suke so. Kuma kullum cewa suke Allah ya kiyaye musu a ce sai sun tsufa kamar ka ne za su samu irin wannan. Na haka in suka rasa yadda za su yi, za su biyo da daddare su kashe ka su karɓi naka. Duk menene ka haka? Rashin haƙuri, rashin tarbiyya. Ko an fahimta jama'a? Saboda haka wallahi musulmi suna da matuƙar buƙata alƙur'ani. Ista'inu bis sabri was sala. Ku taimaki kanku akan duk abin da kuke so ku yi haƙuri. Wannan da kaga ya zama professor, ka san haƙurin da ya? Wannan da kaji ana ce mishi doctor wane, ka san haƙurin da ya? Wannan da kaji ana cewa injiniya wane ko architect wane, ka san haƙurin da ya? Wannan da kaji ana ce mishi principal a makarantar ku, ka san haƙurin da ya? Wannan da kaji ana ce mishi Imamu wane ko Sheikh wane, wannan da kaji a cikin gida ana ce mata uwar gida sarautar mata, ka san, kin san haƙurin da ta yi? Duk waɗannan abubuwan ya kamata a nuna matasa da 'yan matan yau.
Amma kowa yanzu yana son cutting corners. Ya za a yi marmaza ya datse duk wata kwana, nan da nan a gan shi a gaba. To shi yasa sai ka ga bayan kwana 2 ya taso fafafafa, bayan kwana 2 sai ka ji kuma ya lankwame. Me yasa? Dubi kazar Turawa, a kwana nawa take girma? Kazar Turawa a kwana nawa take girma? To amma a cikin kwana nawa take tsufa? Ko 'yan yaya yunwa sai ta galabaita ta, zafi sai sa ko ɗanya ka ga tana haki, sai ga ta kasa tafiya, tana neman mutuwa. Me yasa? Saboda me? An yi marmaza ne an girmar da ita. Haka ne? Amma dubi waccan tsumburarriyar kaza da take yawo cikin kwata, kyau kyau ga ta nan haka lafiya lau. Haka ne? Sannan ka dubi 'ya'yan bulkodi a yanzu da madarar gwangwani, sai gan shi fuku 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 fuku. Eh? Sai ka je ka samu sa'an shi a ƙauye, wani ɗan matin biri. Eh? Ya ci rogo da rana, da daddare ya ci tuwon datsa, gari ya waye ya sha koko. Amma in ka riƙe hannun shi haka sai ka ji kamar ƙafar kaza ƙau. Amma wancan sai ka gan shi suɓu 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 suɓu, da yanzu ya yi tafiya sai ka ji yana haki, sai ka ji yana haki, sai ka ji an ɗauko abun fesa mishi a ce asma ta tashi. Saboda haka abin yake. Saboda haka duk abin da aka yi gaggawa wajen samar da shi, ko ku je ku binciki yanzu masana dangane da samar da irin wannan abinci na zamani, cewa suke yana da illa. Irin wannan abinci da ake gaggawa, ayaba a yi marmaza, gwanda, mangwaro, illa suke da shi a cikin jikin ɗan adam. Da waɗannan da ake zuba musu abubuwan taki irin na zamani da sauransu, illa suke da shi. Da haka yanzu su kansu Turawan komawa suke zuwa ga asalin komai na asali. Da haka za ka tafi ƙasar Turai sai ka ga ɓuɓɓukeken tumatir sai a ce maka ₦20, sai ga waɗancan 'yan mutsi-mutsi sai a ce maka ₦60. Sai ka ce wannan ɓuɓɓukeken, sai a ce wannan ɗan hekta ne, ai na gona ne wannan, ba yi da wani romo a jikin shi, da naman ne kawai cukus, amma in ka ci shi zai haifar maka. Amma wannan 'yan muri-muri gashi nan na asali. Su kansu yanzu duk sun gano haka. 1980s ba madara aka yi ta ɗiba ana gabzawa yara ba da bulkodi. Yanzu fa sai aka gano kuma nonon uwa yana ɗauke da dukkan sinadaran da ake buƙata. To haka al'amarin yake jama'a. Haka yara da kuke tasowa a fagen da'awa, kun taso kun samu wani a cikin da'awa ya samu karbuwa, kar ka ɗauka da karatu ne. A'a, inda da karatu ne, mai yiwa kai kayi karatun da ka fi shi. To da sai ka zo kai karatun, sai ka ga in kai karatun ma wani sai ya zage ka a lokacin. Amma sai ka yi haƙuri. To wannan haƙurin ne suka kasa ko, sai ka ga yaro ya je yayo karatu, yayo masters, yayo PhD, da ya zo ya fara da'awa, wai sai ce wai mutane ba sa taruwa a wurin shi. Wai amma yaya in suwana da suwana ne sai a taru? Ta haka sai watsar da wannan da'awa, sai ka ji ya koma faculty yana karantarwa, ya koma lecturer. Mutanen gari fa sai ce in ya zauna ba sa taruwa. Amma ya manta cewa ana buƙatar sai ya yi haƙuri. Allah da kanshi sai ya gane da gaske ike ko da wasa ike. Sannan jama'a ma suna nan suna gani da gaske yake ko da wasa yake. Sannan da an ɗan kunno mai wata wutar fitina sai ga ya kasa jurewa, sai fara tunanin to yaya shi da ya zo ya faɗi kaza, ba da akwai aya ba, ba da hadisi ba, ba ya kawo littafin da magana take ba, dan me za a ce ƙarya yake yi? Ko kun fahimta jama'a? Malami sai ya tafi kan intanet ya karanto jarida. Idan ya zo ya faɗi magana sai ka ji ana karar da magana, ana kabbara. Eh, ɗan siyasa sai miƙe a cikin jama'a sai ya jawo aya, sai ka ji jama'a sun ce ƙaryar banza, mu za a yi wa siyasa, za a gaya mana aya ne? Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ka ji fa aya ya ja fa, amma ka ji ana cewa ƙaryar banza, ƙaryar wofi, mu za a yi wa siyasa, za a gaya mana aya ne? Ƙaryar banza, mayaudara, mu za a ci da aya, za a gaya mana aya ne? Aya fa ya ja, amma ka ji ana zagin shi, ana zagin ayar. Me yasa? Saboda bai bayyana a wannan fagen ba. Amma malami da yake ya bayyana akan duk abin da yake faɗi daga Allah ne. Magana ce zai je karanta akan website na Concord ko Punch ko This Day. In ya zo ya faɗi magana sai ka ji an ce Allahu Akbar, kai ka ji gaskiya.